Idan ana idar da sallar isha, mutum ya tashi ya wasu 'yan nafilfili, za a iya cewa ya yi ƙiyamun laili. Idan a tsakiyar dare ya tashi ya nafilfili, za a ce ya yi ƙiyamun laili. In can ƙarshen dare ya yi, shi ma za a ce ya yi ƙiyamun laili. Amma tahajjud ba a cewa mutum ya yi tahajjud sai idan sallar da ya yi bayan ya yi bacci ya tashi, to ita ake cewa tahajjud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa masu saurare, na taya mu murna da zagayowar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan wato gafara, watan rahama, watan yantawa daga wuta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da waɗannan wato manya-manyan alkhairai da wannan wata ya ƙunsa, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To, maudu'in maganar mu a yau shine bayani akan tahajjudi da kuma yanda ake yin ta. A farko dai wato mu fara da ma'anar tahajjud ɗin. Tahajjud wato kalma ce ta Larabci wanda an samo ta daga hajada hujudan, wato ma'anarsa nama wa sallah. Wato ma'anar tahajjud shine sallah da mutum yakan yi bayan ya kwanta bacci ya tashi. Wato idan aka ci sallar isha aka idar, to mutum ya ɗan kwanta bacci gwargwadon abin da ya yi, awa 1 ne, awa 2 ne, awa 3 ne, ya danganta dai da ya koma dai ya yi. To in ya farka ya tashi ya sallah, to wannan sallar ita ake cewa tahajjud. Tana da ɗan bambanci da sallar da ake cewa ƙiyamun layl. Ita ƙiyamun layl wato ma'anarta ba a ce sai ba a sharɗanta yin bacci ba. Yanzu ƙiyamun laili, idan ana idar da sallar isha mutum ya tashi ya wasu 'yan nafilfili, za a iya cewa ya yi ƙiyamun laili. Idan a tsakiyar dare ya tashi ya nafilfili, za a ce ya yi ƙiyamun laili. In can ƙarshen dare ya yi, shi ma za a ce ya yi ƙiyamun laili. Amma tahajjud ba a cewa mutum ya yi tahajjud sai idan sallar da ya yi bayan ya yi bacci ya tashi, to ita ake cewa tahajjud. Wannan shine ma'anar tahajjud. Wato shi ƙiyamun laili wato zai iya ɗaukan hatta wacce bayan ka kwanta ka tashin za a kira ta ƙiyamun laili, wacce kai ma ba kwanta ba za a kira ta ƙiyamun laili. Kamar da kuma wani abin da yake bambanta ƙiyamun laili da tahajjud shine ƙiyamun laili ba lallai sai da sallah ba. Ma'ana mutum duk wani tsayawa da mutum zai yi cikin dare yana bautar Ubangiji, to ana kiran wannan ƙiyamun laili. Sawa'un na filfili mutum ya tashi yana yi, za a ce masa ya ƙiyamun laili. Zikirin Allah ya tashi, karatun Ƙur'ani ya yi, istighfari, salatin annabi, duk wannan akan saki kalmar ƙiyamun laili a kansu. Amma tahajjud sai sallah, sallah kuma wacce bayan an kwanta bacci an tashi aka yi. To wannan shine wato ma'anar tahajjud. Sai ko abu na gaba shine ya ake yin tahajjud. Yanda ake yin tahajjud, kamar da malamai suka bayani, wato idan mutum ya farka akan so ya fara da raka'o'i guda biyu hafifai, ma'ana wanda zai taƙaita karatu a cikinsu, wato kamar muƙaddima kenan farawa. To idan ya yi wannan, to kuma ya yi raka'a biyu idar, to kuma daga nan sai ya kuma tashi sai ya fara wata raka'a biyun. To a nan kuma ya danganta da iya ƙarfin wato haddar karatunsa da iya kuma himmar, iya juriyarsa a tsayawar sallah. Wani zai iya yin aya 10, wani zai iya aya 50 a tsaye, wani zai iya aya 100 ma a tsaye.
Wannan ba a sharɗanta cewa iya aya kaza za ka yi ko dole ne sai ka yi nisifi a tsaye ko sai kaza ba. A'a, ya danganta da istida'aka da ragabarka. Kawai dai ana yin ta ne kamar da ya zo cewa salatul laili masana masana. Ita sallar dare ana yin ta raka'a bibi ne, ka yi biyu kai sallama, ka yi biyu kai sallama, ka yi biyu kai sallama, iya gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Ba a sharɗanta cewa sai ka yi raka'a guda kaza ba. A ya danganta iya abin da Allah ya hore maka. Illa dai malamai sukan kwaɗaitar kan cewa mutum zai yi kyau ya lazimci adadin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake yi, shine yakan yi raka'a 13, shine idan ya 10 sai kuma ya shafa'i da wutiri, kaga 13. Wani sa'in kuma yakan yi raka'a 11. To kaga in yayi 8 sai ya shafa'i raka'a biyu, wutiri raka'a ɗaya, to kaga 11 kenan. To ya danga duk wanda kai an ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ko 13 ko 11, wato har wutiri kenan. To wannan shine yanda ake yin ta. Kuma wato dangane da hukuncinta, ita sallar tahajjud wato sunna ce daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma sai da Ramadan ba, kamar da Ubangiji yake ce masa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Ubangiji yana cewa wato ya yanki wani ɓangare na dare ya tahajjudi na nafila tasa. Wani wajen kuma yana ce masa qumil layli illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. To duk Ubangiji yana gaya masa ya tashi ya ko ya shafe daren gaba ɗaya ko ya rabin daren gaba ɗaya yana sallah, wanda Nana Aisha tana faɗa cewa zai kan tsaya har kafafuwansa sallallahu alaihi wasallama su riƙa kumbura. Ubangiji subhanahu wataala sai da ya ja masa birki yake cewa dahi ma anzalna alaikal qur'ana litashqi, ya rasulullahi, wannan qur'anin fa da muka sauka maka wato ba dan ka wahala muka sauka maka, saboda irin yanda ya fintinkau wajen bin Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi hanna na Aisha tana ya rasulullahi, ya kai da an ce an gafarta maka ma ta kaddama wa ma ta akhara, sai ce afala akun abdan shakura, to ba kuma na yi godiya ba. To saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tahajjudinsa kullun ne. Kuma abinda malamai suka faɗa, shi tahajjudi a haƙƙinsa wajibi ne. Mu ne a haƙƙinmu yake mustahabbi ko sunna, amma shi a haƙƙin shugaba wajibi ne kullun da daddare sai yayi sallar dare. Kuma shi babu Ramadanu babu ba Ramadanu ba, a kullun ne sai yayi. Mu ne tamu za ga an fi keɓantar cewa sai Ramadanu. To wannan shine dangane da yanda ake yin wato qiyamul laili ko kuma ake yin kai tahajjud. To sai kuma abu na gaba shine to a ina ya kamata mutum ya yi. To abinda malamai suka faɗa kuma hadisai ma suka nuna, ita tahajjud sallah ce ta nafila. To abinda aka fi so mutum ya yi a gidansa wannan tafi lada, musamman wato hadisin sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, Allah ƙara masa yadda, yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama kan sallar nafila. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa cewa wato yayi nafila a gidansa, shi shugaba fa yake faɗa, yayi nafila a gidansa ya fiye masa da ya fito masallacinsa ya nafila. To idan har shugaba sallallahu alaihi wasallama zai faɗi cewa yayi nafila a cikin gidansa ya fi ya zo masallacin, ba irin masallacin garinku ko na unguwarku ba, a masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi a gida shine mafifici daga ya fito a masallaci. To wannan shine wato yasa da kuma wasu hadisan da dama wanda suka nuna ita sallar farilla a yi ta a masallaci ta fi lada, sallar nafila kuma kowace iri ce a yi ta a gida wato ya fi lada, in dai ba ta yi masjid wadda ita dama a masallaci ake ba. Illa wannan abin da mutane suka fito da shi Na a zo a haɗu a goman ƙarshe ta azumi, a haɗu a yi a masallaci, to wannan ka iya kiransa kamar bid'a ce, illa bid'ar za a iya cewa mai kyau, tunda abu ne da ake haɗuwa don a zaburar da yan uwa akan bin Allah, musamman lokaci ne mai tsada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato idan goman ƙarshen nan ta zo, yakan ninninka ibadojinsa. To idan mutum ya ga cewa zai fito ya je su haɗu da wasu a masallaci su yi wannan, ba za a ce da laifi ba, illa dai wato abin da ya fi lada ya yi a gidansu. Kuma za mu iya, kamar da na faɗa, za a ce biɗa ce kyakkyawa, domin ba a ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane a masallacinsa an yi tahajjudi ba. Abin da aka ruwaito shine ashan wacce ake yi bayan an yi sallar isha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa fitowa ya yi limancin ta sau biyu ko sau uku, daga nan ya daina fitowa saboda tsoron kada daga baya ta zama farilla, wanda sai na Umar, Allah ƙara masa yadda, shine ya zo ya sake dawo da abin, tunda abin da aka ce saboda shi aka dakatar, to yanzu babu wannan cewa a saukar da wajabci ko haramci, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ya zuwa rahama Ubangiji. To saboda haka yace a dawo, ya zo ya ga mutane suna ashan, wannan yana yi, wannan yana yi a masallaci, sai ce a to a tara su akan makaranci guda ɗaya. To ashan ita ce ta samu cewa a sunna an ruwaito za a iya a haɗa a masallaci, amma tahajjudi gaskiya babu wata ruwaya da ta nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane ana tahajjudi. Amma kamar da na faɗa, za mu iya ɗaukanta a babin biɗa kyakkyawa, tunda abu ne na cewa watakila wanda ya ga ba zai iya raya daren a gida ba, to ya fito ya haɗu da 'yan uwansa, saboda lokaci ne mai tsada, musamman ita goman ƙarshen lokaci ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi kansa ba, har iyalinsa baya barin su su bacci. In ya zo tashin su yake, wato aitaci na baka na zuba. To wannan a taƙaice dangane da yanda ake yin tahajjudi kenan. Sai a gurguje da yanayin lokaci, falalatta abu ne, wato ibada ce mai tsada ƙwarai da gaske, saboda ibada ce da ake yin ta sanda mutane suna cikin bacci, wanda lokaci ne na istijaba, musamman sulusin ƙarshe na dare, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yana tajalli ga bayi, yana neman ina mai neman kaza in bashi, ina mai neman kaza in bashi. To ya zama kai kana tsaye kana neman, to wannan lokaci ne na istijaba. Kuma sannan yana cikin abin da aka ruwaito cewa wanda yake ma'abocin tahajjudi, ma'ana tsayo sallar nan ta wato ake ta ƙarshen dare, to ranar alkiyama zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To kaga kowa duk abin da ai muke ta nema kenan. Muna fatan Allah Ubangiji ya azurta mu da wannan ibada, kuma ya sa muna cikin waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ɗin ba. Ina ganin saboda yanayin lokaci za mu takaita a nan, da fatan Allah ya hore mana wa'annan ibadu, ya kuma karɓi abubuwan da za a gabatar, ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.